Rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za.
Fitan nan ba fa ni ne na ba da umarninsa ko na ajiye dokarsa ba, Ubangiji ne ya riga ajiye tsarin dokar fitan mata aure. Ya kuma yi nuni da a daina bari suna fita sakaka. To dan me isa in nace ki je guri kaza za ki tsallake inda muka yi da ke ki wuce, kin ga ba daɗi. Za in dai maƙotan nan naki ne, ni zan sa man bala'i ba su sarga shigowa in dai magana hira ne ko kawo ziyara su kawo miki. Amma ke ki kwashi kafa ki je gidansu ne shine ba na so. Zan masa magana ya bar su sarga zuwa suna ta yaki hira.
Don Allah rabin raina ka yi haƙuri. Insha Allahu ba zan ƙara abin da nake yi ba. Wancan ma kawai tsautsayi ne ya kawo hakan nake ɗan fita ba da sanin ka ba. Don Allah don Annabi ka yi haƙuri. Sannan dama kawai zuwa wajen inna ne. To ka san ita maman tawa in za ta zo nan ta same mu, ka san irin abubuwan da take yi da ba sa daɗi. To shi yasa nake ganin da ta zo nan in barta ta zo nan gwara ni na je na same ta a can. To abin da yasa nake fita kenan, amma insha Allah ba zan ƙara fita ba da sanin ka ba.
Allah sarki, ba shakka sannu yayi.
Farida, wannan baban mijina ne.
Mu sake gaisawa dai. To lafiya ƙalau, ya mutanen gida, lafiya lau. Sannu. Yawwa.
Anti, na dama anti ce ta aiko ni.
Ok, to ba matsala mu shiga ciki. Bari mu tafi ina? Bari mu ɗan je zan.
To ba komai.
Da muke son.
Ba komai. Ba komai.
Mu je. Ba. Ɗan duba ɗan abincin nan.
Anti.
Na'am Farida.
To ki anti, dama na tambayi antin na ce mata wai na ji shiru har yanzu kuna ta tafiya gurin malamin nan. Gashi har yanzu ba wani ci gaba, ban ji wani abu magana daga gurin ki ba ko daga gurinta. Shine take ta mun dariya wai ba za ta faɗa mun ba sai dai in je ke in tambaye ki kya faɗa mun.
To Sumayya, kin san me yake faruwa ne? Wannan malamin wai sai an samo masa ƙwai wahainiya. Na ce to ai ni tun da aka haife ni ban taɓa ga ƙwai ɗinta ba, ni bana ma tunani ƙwai take yi ba, tunani kawai haihuwa take ba tare da ƙwai ba. To shine yanzu aka mana kwatance za mu je wani ƙauyen a can ana sayarwa, akwai mutumin da yake tara su, shi ma sana'ansa kenan sayar da wannan ƙwai. To shine za mu je mu siyo mu ga kuma abin da Allah zai yi, abin ni ma dai ya ishe ni.
Amma wanda Bafulatani bai kyauta 'yan bare-bare nan ba. Kawai ya janyo musu wahala.
Wallahi ya rama.
Ya janyo musu sun sha wuya a banza a wofi. Yawwa, alaikum assalam. Ina nan Farida na ta ban dariya.
Wallahi ai tun a waje na rinka jin dariyan ki, nace to inna da wace ce kuma ko kin samu baƙuwa ne?
Na ban labari na wasu 'yan bare-bare da Bafulatani. Sun ji ba daɗi. Kin dawo?
Eh, na dawo.
Sannu da zuwa. Ya cika baro ta jikin nata?
Wallahi ta ji sauƙi sosai.
Da sauƙi sosai?
Eh, da sauƙi sosai. Ai sai da ma na kai ta gida, shi yasa na ɗan jima.
To ai yanzu da sauƙi ma, tunda kin ga da mutumin da yake fita kullum Yanzu zuwanki tana fita bai fi sau uku ba ko sau huɗu a sati, ai an samu ci gaba.
Kullum take fita da kullum Farida? Sai dai ke ki zo ki zauna a gidan ki mata girki?
A gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Yanzu.
Kin ga fice-ficen da nake yi a cikin gidan nan? Wallahi ya fara jawo min matsala. Yanzu gaba ɗaya mijina babu abin da yake yi kawai sai samun ido. Ko gate zan fita wallahi sai ya leƙa ya ga me zan je in yi, me zan je in karɓo. To ƙaryan nan da nike yi wallahi abun ya fara isa ta Anti Jummai, shine na ce bari ni kawai na haƙura da wannan lamarin tun kan ya kashe min aure.
Ki haƙura fa kike magana. Sai da aski ya zo gaban goshi sannan kike gaya min wai za ki haƙura? To shikenan. Idan wannan abin bai kashe miki aure ba, to kin tabbatar da cewa rashin haihuwa ko ba zai zaunar da ke nan gidan ba. Dan shine babban matsalar ki. Dan ƴaƴa su ne mutuncin ki a nan gidan.
Haka ne Anti Jummai. Amma kin san me? Kin ga ga mahaifiyarsa ma fa ita ma ta zo. Ita ma ba ta da aikin yi sai samun ido. In na fita kullum tambaya, idan na mata ƙaryan nan fa sai ta tsaya ta yi bincike ta tabbata ina za ni. To kin gani abun ya fara isa ta wallahi.
Ki bani da mahaifiyarsa, na san yadda zan ɓullo wa al'amarin. Yanzu zuwa zan gida in turo Farida ta zo ta zauna. Kin gane? Ita kuma ni zan mata bayani, zan ce mata za mu je barka an yi haihuwa a baya.
Wannan tsohon ba fa irin waɗannan tsofaffin nan ne da ka gaya musu magana shikenan sai su ce shikenan a tafi. Ita wannan da ka yi ƙaryan nan fa sai ta tsaya ta rinƙa bincike kenan kamar tsohon lauya fa haka take wannan tsohuwar. Shikenan dai.
To idan dai ita tsohuwar zamani ce, ai yaran zamani ta haɗu da su. Ni ma na san me zan gaya mata, in dai har za ta ma gane, to na san inda zan cusa ta da ba za ta iya fitowa ba. Ke dai bari in je in turo Farida.
To Anti Jummai, ni dai na bakki da ita in za ki iya mata.
Ina zuwa. Kar ki kwantar da hankalinki, ki dai shirya ke dai, ki shirya.
To za ki turo min Faridan?
Eh.
To shikenan. Anti Jummai ba za ta gane ba. Wannan tsohuwan ba irin tsofaffin da take tunani ba ne da kin gaya musu magana sai su ɗauka su ce eh gaskiya ne ku tafiya ku. Ita wannan da ka yi magana shikenan ta fara bincike.
A gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ina?
Na'am Sule.
Na kwana ina? An tashi lafiya?
Lafiya lau. Lafiya lau.
Masha Allah.
Sannu. Yawa sannu. Ka fito?
Wallahi na fito. Ya gida?
Lafiya lau. Ina nan falo ina ta kallo.
Masha Allah.
Za a fita ne?
Eh, akwai wani abokina da suke ɗan yin wani taro ya gayyace ni. Shine nake son in je, ba ma jima zan yi ba dai, ya ganni a gurin kar ya ce ya gayyace ni ban je ba. Ƙwarai.
Ya.
Kuma dama inna, ina son in faɗa miki wannan Amina ta tambaye ni za ta je gidan babarta, za ta je ta ƙara duba jikinta. Na kuma yi mata izinin da ta je.
Wai kai wannan fitar taka, fitar nan ta matarka baya isa ka ne Sule? Kai baka gaji da shi ba? A ce matarka kullum a titi, kullum a hanya. In ta fita kuma sai dare. Wannan rayuwa zai yiwu? Eh? Haka ɗauko ma kanka?
A'a inna, da farko da tana fita bata tambaye ni ba. Sai muka zauna muka yi magana da ita, na yi mata faɗa na ja mata kunne. Sai na ce mata ni gwara ta tambaye ni ko so dubu ne in dai ta tambayan. Gidan dai babarta ta je ta ga babarta ai ba laifi ba ne. Za ta iya tafiya amma ta riga faɗa min in san da fitar ta shine matsala na da ita kuma ta gyara, shi yasa na ji mata izini yanzu na ce ta je.
Yanzu a so dubun in ta tambaye ka kullum sai ka ce mata eh, ba ranar da za ka ce mata a'a ba za ki je ba. Kullum a kwana dubu in ta tambaye ka sai ta fita. Haka ya ɗauko ma ranka. To shikenan.
Ya yi maka. Yanzu abin nake so da kai. Ta shirya ka je ka kai ta. Ko da za ka wani wuri sai ka kai ta. Saboda ka je ka samu mahaifiyarta. Ka tabbatar da rashin lafiyar tata da gaske ne, kuma tana sani kullum take zuwa da yadda su take fita kullum take zuwa gidan nasu koko ba izinin su. Shi za ka gano mana.
Ina ai abin da ya sa na dama na batta a baya. Za ta ɗan dafa miki abin da za ki ci kafin ta fita. Ni kuma kin ga dama hanyar mu ba ma ɗaya ba ne zan yi nan. Ita daga baya ta zo ta fita.
A'a. Ni ba magana wani abinci. Ba sai ta na shiga kicin ba, kicin ba baƙona ba ne, ina so zan girka. Kuma balle ma yau Alhamis, ka sani yau Alhamis. Yau Alhamis ina azumi.
To,
Kirawo ta.
Diya. Amina. Zo mana.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Kin san me? Ki je ki ɗauko mayafinki mu je in aje ki a gidan mama sai in wuce ko?
Eh?
Ni na ce kai ki. Saboda kullum mahaifiyarki ba ta jin daɗi, ba ta lafiya, kullum kike zuwa. Ko? Na ce zan je, Allah bai nufa na je ba. Bai yiwuwa a ce kina nan gidan mahaifiyarki ba ta lafiya kuma har yau ba wanda ibi ki daga nan. Ban samu na je ba. Yau tunda ya samu dama ya je ya gani ta, ya gano jikinta, ya mata sannan Allah ya sauwaƙe kafin ni in leƙo. Haka ya kamata.
Ina ai kin ga hanya ta da shi ba ɗaya ba ne, sannan kuma bai kamata a ce na baki ke kaɗai, na baki cikin kicin ke kaɗai, so ya kamata in miki girki shi sai ya tafi, ni kuma daga baya sai na je.
Kina ji na? Da kike fita tun safe ba kya dawowa gidan nan sai dare. Kike turo yarinyar na 'yar maƙota ita ke zuwa ta girka abincin ci, ko kuma ni in shiga in girka abina, ba sai dare ke dawowa ba. Balle kuma yau Alhamis azumi nake. Ba wani kicin da zan shiga, kuma kicin dai ba baƙona ba ne in na tashi zan shiga. Ki ɗauko mayafi ya je ya kai ki ya wuce inda za shi ya gano mana jikin na ta mata Allah ya sauwaƙe kafin leƙa.
To ai
Kar mu kai haka da ke tsaya, kar mu kai haka da ke, kawai ki je ki ɗauko
Shikenan, je ki ɗauko mayafinki mu je in aje ki je. Sauri. Sai ki same ni a wajen mota. Nan fita. Yi sauri, sauri. Kar in yi latti. To ina ta? Bari in wuce. Zan je wajen bikin, ni ma ba jimawa zan yi ba. Idan na je zan dawo ai. Dan akwai dan maganganu da nake son yi. Sai dai na dawo.
To a dawo lafiya, Allah ya tsare. Ka dai tsaya ka kai ta, ka tabbata ka kai ta. Ha kawai. Yara sai ya sile shi. San shi watan shi dai gashi nan dai. Mijin mareniya. Da abin da mace ta ce masa shi kenan ya alaikum assalam.
Eh, zan je.
To, kin ga yanzu za ki fita da wuri. To, dan Allah dan Annabi kin ga yanzu kin fita da wuri. Sai ki ƙoƙari yau ki dawo da yamma, ana yin la'asar. Mata kirki duk inda ta fita unguwa aka ce la'asar ta, to gidanta take harara. Ba sai dare ba. Ka shigo a gajiye a walce ka ta ƙarye ƙarye. Yau ki dawo da wuri, ana la'asar ki dawo. Allah ya sauke ki mata sannu. A dawo lafiya, ki gaishe ta. Ki mata sannu.
Zan dawo da wuri insha
Allah ya tsare. Ƙarfe 4 ba sai kai tohuwarka ba. Dai ba ruwan shi bawan mata. Allahu akbar sale. Allah sarki wannan ɗanawa.
A gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Alaikum.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum assalam. To sannun ku da zuwa.
Yawwa.
Sannun ku sannun ku maraba.
Yawwa yawwa.
Sannun ku da zuwa. Sannun ku sannun ku zauna mana.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina
Ina gajiya. Sannun ku da zuwa. Sannu zauna mana. Zauna. Yawwa. Ko kefa.
Ina?
Na'am.
Yaya ta ce na ce bari mu zo ku gaisa.
Allah sarki. A'a.
San bata taɓa zuwa ta tarar da ke a gidan nan ba.
Eh.
Shine yanzu sai na ce to tunda ina ta bata labarin ki shine sai ta ce to bari dai ta shigo ku gaisa.
Allah. Ikon Allah sanda.
Allah sarki, sunana Jummai.
Allah sarki.
Kanwata ce.
Duk anan kuke a tare?
So ga gidanmu nan mu makwabta ne.
Allah sarki.
Ina matar gidan?
Wallahi ba ta nan. Wallahi. Wai ta tafi gurin mahaifiyarta ba ta da lafiya.
Allah sarki.
To ya zan yi kullum sai ta je. Tunda na zo ma bata samu damar mun zauna ba ma hini ɗaya tana can gurin mahaifiyar tata.
Ba dai ta jin magana wallahi. Kullum ina mata faɗa. In kika fita yau ki ringa ɗaga ƙafa. Dan ma Allah ba ta miji mai haƙuri bawan Allah.
Ashe kuma kuna gaya mata gaskiya. Ji ne ba ta yi.
To ai dole ka kwatanta ma yaro Hajiya. Ina kwatanta mata ta rinka zama. Ko ba komai mijinki ko dai yana dai shasharewa dai. Kin san dai sai dai a ce dai yayi haƙuri ne tsakani da Allah. Kai mun gode wa Allah mu dai da Allah bai sa mun samu matsalar yawo a gidan mazajen mu ba.
Allah sarki, matsala kuka samu da mijin naki?
Wallahi ba ma tare da mijin.
Allah sarki.
Mun rabu matsalar haihuwa ce.
Wai baki haihuwa ko me?
Ni ko nake haihuwa Hajiya, shine baya son haihuwa, haihuwa uku kawai nayi wai ta isa.
Oh, la ilaha illallah. Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Ina zai yi a ce in haifi 'ya'ya uku kawai a ce sun isa haka? Ai gara mutum kai ta haifa baka san cikin 'ya'yan wane ne mai riƙa ka ba.
Ni ina ma a gidan nan ake wannan haihuwa in ji daɗi in farin ciki in murna ga wani ya samu can ya wulaƙanta, wa an haifa masa ya uku ya wulaƙanta, shine har da koro mutum. Allah ke bada haihuwa ba mutum ba a sai da ɗa. Da ana sai wani da kuɗi da ya siya.
Mu dai gidanmu gidan haihuwa ne Hajiya. Yaya ta ma irin wannan matsalar ta samu da mijinta. Wai bai son haihuwa. Amin wallahi. Jinin haihuwa ne sai sa yarinyar nan in za ta yi aure sai mun zauna da mijinta mun tantance an yi magana. Mu jinin haihuwa ne, in baya son haihuwa ma kar a fara. Gaskiya.
Taɓija. To shikenan haka ya ga ya fiye masa, amma ba dan haka ba, in ba dan wannan ba ina ta ganin abin arziki, ina ta ganin abin arziki, ana kawo min abin arziki na ci ma kala kala. To na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka, wallahi na gode.
Ina?
Na'am.
Gashi.
Kuma dai? To na ku gode. Ni na rasa yadda aka ku gane abin da nake so. Duk abin da nake ci wanda nake so a raina sai in ga kun dafo shi kun kawo min ko menene shi. Na rasa wannan yarinya da wayo take. Ko karanta ta yi dan zuwan da take yi, dan ita take bari kullum da ita muke yi ne, ita ke girke-girke a gidan nan abin da za mu ci.
Ai na ga mata gidan ba zama take yi ba ne. Kin ga dole mu tunda mu ne makwata mu dan rinka kula da.
Yanzu ma tashi ki ɗauka ki kai mu kicin ki adana mu abina. Yau Alhamis azumi nake, yau kice zan yi shan ruwa mai daɗi. Yau kun ce in yi buɗe baki mai daɗi, in yi buɗe baki a daidai. Kai na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kai amma wannan mutane mazaje naku ba su kyauta ba. Wani na nan na nema da ana saye da kuɗi, da ka saya da yake Allah ke bayarwa ba sai ake ba. Amma yana wulakantawa.
To Hajiya, ni barin koma akwai ɗan ayyukan da zan yi sai in bar mata in bar ta nan gurin ko za ta taya ki wasu ayyuka ta da ita matar gidan ba ta nan.
To na gode.
To na gode.
Na gode, na gode. Na gode.
Na gode.
Na gode fa Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbi, a sha ruwa lafiya. Na gode.
A gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
In gaya miki, to shi babarbaran nan yana tunani bari ya ce ɗan Fulani tunda dai suna abota ga mutunci ya haɗa su, bari ya ce ɗan Fulani ya raka shi gidan surukansa. In gaya miki sai ɗan Fulani ya ce shi wala ba zai je ba. Yayyayi ɗan Fulani ya ce ina ba zai je ba, sai can ce haba ɗan Fulani, da abutan nan da muke da mutuncin nan da muke a ce ba za ka raka ni gidan surukaina ba. Sai ya ce to na ji, yanzu zan raka ka mu je. Sai ya ce to shikenan mu je mu shirya. Suka shirya gaba ɗayansu. In gaya miki da ɗan Fulani da Babarbare aka tafi gidan surukai aka gaisa. Sai aka ce to ai ɗan Fulani shine baƙo yana ƙofar gida. Sai aka ce bara aka ɗan Fulani kunu.
Aka kawo ɗan Fulani kunu cike da kwanon ruwan sha. In gaya miki ɗan Fulani ya gyara zama. Yau an samu kunu. Ya ɗaga yana sha. Sai ya ji zafi a bakinsa. Yana jin zafi sai ya ce tab. A yau ana yin ta wala ba zai yi ni kaɗai in cutu ba sai mun haɗu mu biyu duka mun ci wuyan nan. Sai ya ce Babarbare, to ga kununku da aka kawo kai ma ya kamata ka sha. Sai ce a'a, ai kai aka kawo kai ya kamata ka sha. Sai ce ni na sha na ƙoshi, kai yanzu ya kamata kai ka sha. Sai ce to ba ni. Sai ya bashi kunu, yana bashi yana sha sai hu.
Ya babbake baki.
Kawai sai ya ce ɗan Fulani dama kunun nan da zafi. Sai ya ce a'a, to su surukanka me ya hana su fefeta kunun da za su kawo, me yasa suka kawo shi da zafi? Ai dole kai ma ka sha da zafin nan inda na sha. Ni da kai. An yi wanwa.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ce kuna nan kuna ta
Muna nan muna hira, muna tana zuba min hira da ban dariya wanda yariya. Akwai ƙoƙari.
Allah sarki, ni ma na dawo.
Ka dawo, san da zuwa.
Yawwa.
San da zuwa.
Masha Allah.
Sannu. Ka same ta?
Eh, na kai ta gida. Mun zauna da babar tata, da gaske ne baba ba ta jin daɗi. Amma dai still na ya ja mata kunne a gaban babar tata, na nuna mata da tun farko gaskiya take faɗi. Ai da ba a kai kadamin da za a ce sai an je ana bincika lalle gurin babar take zuwa ko ba gurin babar ta ba. Amma dai na musu magana kuma na yi mata faɗa gaban babar, kuma baba ma na ga ta yi mata faɗa.
To, ni dai a gani na ai tana yawan fita. Ai ba kuskure ba ne. Tunda har gobe ma sai ta fita, har jibi ma har gata, kamar ita kaɗai ta haifa. Matan nan fa ba a kwance take sai an kwanta sai an tara basili. Kuma ba ita kaɗai ta haifa ba, tana da ƙanne mata. Ita yarinyar nan Amina mataka. Ita ma uwarta tana da ƴan uwa. Ai kuma ya kamata a samu wanda za su rinka duba ta. Ko ba haka ba ne? Eh, sannan kuma idan akwai ma'aurata, ma'aurata ne su yadda na ga ana yi. In wannan ta kwana 3 tana zuwa duba mara lafiya, ita ma wannan sai ta huta kwana 3 ta je. Amma a ce ita kaɗai ta san ai kuma reni ne, sun rena ka. Samun guri ne.
To, na dai mata faɗa kuma in Allah yadda ina ganin za ta gyara tunda da alamun ta ji faɗar sosai tunda a gaban babarta ne, kuma babarta ma ta ƙara tasa mata wannan ɗan faɗar da na yi mata.
Allah ya kai mu gobe. Dama ai wata ta yi ƙirarin cewa su bararoji ne. Su in aka auri mace ɗaya kamar auri duka dangi ne. To kaga rashin hankalin nasu shi suke gwada har yanzu da hauka irin nasu na daji. To in ba haka ba a ce kullum sai ta fita, ke ba a kwance kike sai an tayar ba, kina harkokinki. Dan zazzaɓin nan daidai da ya damu mutane kuma kin ji sauƙi, amma a ce kullum sai an kai ta, gaskiya sula ɗauki mataki.
To,
A'a, ai koma ai idan mutum ba shi da lafiya yana da 'ya'ya ma'aurata, rabawa ma ake. Wannan idan ta yi kwana 3 ko 4 tana zuwa sai ta huta, ita ma wannan ta kwana 2 3 tana zuwa, haka ake rabawa ai. Amma ba za a ware mutum ɗaya a ce shi kullum yake tafiya ba saboda an rena ka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. To, bari in shiga.
To.
Sannu da
Yawwa, to yawa sannu dai ya gida. Masha Allah.
A gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
To idan ta shigo gidan nan, idan ta zo za ta shigo gidan nan, ka hana ta, kar ka buɗe mata gate daga yau sai na baka izini.
To ba na ƙi ba, ba na ƙi ba Hajjaju. Abin tambaya a nan shi ne, kin san ni sau da yawa wani hukuncin ni ake rubtawa ciki. Billahi lazi. Sai na aikata sai a zo a ce na yi laifi. Gudun kan na yi laifi. To, nan inna ta zo da gulma ta zo bakin ƙofa ta ce da ni Malam Bala kar ka ƙara barin gyatumar gidan nan ta shigo. Gyatumaki. Ko ba haka ba? Na aikata sai gashi ni na rubta a ciki. Kika zo ke kika ji haushi, gyatuma ta ji haushi. Shi ma kansa mai gidan ya turke ni ya ce na hana surukarsa gida, gidan na uban wane ne. To, aka yi wannan aka gama. Aka so aka ce da ni duk wacce za ta shigo sai an wa mai gida kwal. To shi ma a buga kwal ɗin kin ga a yadda muka ƙare da ‘'yar uwarsa. Wai ai ta taho da faratu, dan me zan ce sai an kira shi faratu za ta shiga. To, kin ga ƙarshe dai ni ne a ciki.
A ce mutum daga safe har dare bai gidansa, kuma kullum ba fashi, kullum tun da na zo gidan nan yarinyar nan bata zauna rana ɗaya a cikin gidan nan ba. Ta fice ba ta nan. Ana rayuwa irin wannan? Sai dai kullum ta ce min babata ta kira ta, babata ba lafiya, za ta je babata kaza, babata kaza. Ana haka? To abin da nake so da kai Sule, tun abin bai zo ya gagare mu ya kai mu ƙura kuma ya ɓaci ba, ka je ka samu mahaifiyarta. Ka zauna ku yi magana. Idan da saninta take yi, to ta daina, ya yi yawa ita ma ta daina. Idan kuma babu saninta take wannan abun, to ta kira ta ta tsawata mata. Ko ba gaskiya ba? Yawwa, abin da nake so kenan ka je ka same ta.
Inna, maganar gaskiya shine dai kin ga dalili da isa kwanakin baya na kora ta gida. Irin waɗannan matsalolin ne ta faruwa. Eh, sai ta fita ba tare da na sani ba, ko in ta tambaye ni, in ta ce min ga inda za ta, to ƙarya take yi, ashe wani wajen za ta. Ba irin nasiha da ban zauna ne mata ba, na ce kin ga za mu samu matsala. Saboda fita ɗin nan fa Ubangiji ne ya umarni, ba mu ba ne muka yi umarni. Ubangiji ya ba mu dokoki da yawa a hannunmu, amma na fita shi ya jajjada ya ce kar ku bar matan ku su riga ficewa daga gidajenku kamar jahilan fari. Na kira ta na ce kin ga wannan hukunci ne na Ubangiji ba na ba ma. Ki kiyaye kar Allah ya kama ni da laifin da ya umarce ni na tabbatar da an yi a gidana. Amma ta ki ganewa. Wallahi jiya ɗin nan, shekaran jiya da zan fita in tafi Kaduna, sai da na kira ta ɗaki kafin mu fito mu same ki a falo, na yi mata nasiha, na yi mata yadda za ta gane. To yau ɗin nan ma bayan na taho na shigo garin nan, sai na kira ta a waya. Na ce tana ina, sai ta ce min tana gidan babanta, bata san already na shiga ma mun gaisa da babanta, ina ƙofar gidansu na kira ta a waya ba. Saboda na san bata gidan. To amma sai na ƙyale ta, nace to kina gidan babanki, nace to shikenan sai kin dawo. Dan tambayi babar ya ce ta yi su fa ba su ma yi waya ba.
Tas da matarka ma ba ta zama. To abin da nake so da kai, an ce hakkin makotaka, kuma in ji 'yan magana sukan ce wai makocinka annabinka, in ji Hausawa. To an yi gaskiya a nan. Dan makocinka ya zama ɗan uwa. To abin da nake so da kai, in kana taimakon su to ka ƙara. Ko ba haka ba ne, daidai gwargwado ka ƙara musu taimako. Saboda yaran nan suna buƙatar taimako, da sutura ce, kuɗin cefane ne, a'a abincin ne, sa duk dai abin da ka san wanda zai taimaka musu da Allah ka taimaka musu. Tunda kaga ba su da mataimaki sai Allah. Sai wanda ya ga Allah ya ga annabi ya ga dama. A ƴan uwa ma sai kaga sai wanda Allah ya ga dama zai taimaka musu tunda ba su da kowa. Yawwa, wannan kenan Sule.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.